Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa, yana so ku dan ba da hankalinku game da wannan bidiyo da na ga yan biɗa na yadawa, musamman a TikTok, da Malam Kabiru Gombe yake karatu. Ina ji karatun ko ya yi ta ne a ko Nijar ne ko dai wani guri ne. Yana cikin karatun, to dan kanofin da aka sa a saman sai karfen ya ɗan suɓuce haka ya fita. To sai dan so ya faɗo wa malam, amma bai faɗo masa ba. To kuma sai malam ya wasu jawabai a cikin sa, yake cewa to Allah ya sa bai faɗo masa ba, da yanzu yan biɗa sun ce shehun su ne da ake taɓawa ya faɗo masa. To in kun ga yadda abin ake yada shi, gashi nan suna ganin ƙiri-ƙiri bai taɓa shi ba, amma tare da haka sai da suka faɗa abin da aka zarga ɗin cewa sai sun faɗa. To a taƙaice ina so mai hankali ya kalli bidiyon kafin kai ka yanke wani hukunci game da abin da su suke faɗa saboda girman shehunansu ko karamarsu ko kuma falalarsu. Sannan sai mu biyo da muwajjaha jawabai wanda zai fitar da abin yadda ya kamata. Ku saurari, ku kalli bidiyon da kyau.
Alheri min mushrikatin, fiye da mushrika, walau ajabatkum, ko da ta baku. Ƙarfe ne ya faɗo, da ya samu wani sai a ce haba, ai tunda suka tsokano shehu to musifa ba za ta ƙare ba. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya na faɗa ba? Sai ce haba, ai mutun da aka taba shehu muka san ba za a tashi lafiya ba. Allah ka raba mu da sharrin yan bidiya. To yanzu kuma da Allah ya kare, ai sai ku ce mun ma mun nuna ƴan ƙaramar karama.
So kun ga yadda bidiyon yake, amma suka dinga yadawa da yake kun san mutane ne wanda dama aƙidar su yaƙin ne akan farfaganda da yada ƙarerai da kuma farkai da abubuwa makamancin wannan, ba don kuma sai da wawantar da tunanin jahilai game da abin da suke yadawa. Na farko dai abin da ke so jama'a su fahimta, ba bakon abu ne a ce wasu mutane dan bala'i ya same ka su ce shehinnansu ne da suke bautawa ya same ka, saboda a baya an samu mushrikai da suke bautawa abin da suke bautawa, duk abin da ya samu annabin Musa sai su ce ai allolinsu ne ya kama shi. To kaman Allah ya ta'ala yana faɗa ake cewa yukhawifunaka bil ladina min duni, suna tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Kuma a aqidan mu ta musulunci babu wanda ya isa ya cutar da kai in Allah bai nufi cutarwa kanka ba, babu wanda ya isa ya amfanar da kai idan Allah subhanahu wa ta'ala bai nufi amfanarwa da kai, bai nufi amfanar da kai da wani abu ba. To ashe nan wajen ya ishe mu mu zauna mu gane su da yake ba su da tauhidi suna tunanin bai yiwuwa ko da Allah bai nufi abu ya same ka ba zai iya samun ka. Na farko dai a nan dai ko da malam ya shekara shi shekaru a ƙasa ne na taɓa shehunansu, to yanzu shehunan nasu ba su tashi kama shi bane sai yanzu. Kuma a yanzu ma da suka tashi kama shi kawai sai dan ballowan abu, abin ma ya kasa samun sa. Me ya hana su kama shi can baya? Me ya hana wannan karamar tasu ya same shi? Kaga ba su ke yi ba. To a taƙaice kaga wannan abin ya sa wa tunani, ya sa ma wato ainihin shari'a. Sannan abu na biyu, wani zai ce ai ya tsorata. Tsoro ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sai yasa akwai alkhawfu tabi'i, akwai tsoro wacce take da ɗabi'a, akwai tsoro wacce take ba ta ɗabi'a ba. Tsoro ta ɗabi'a ba a zargin ɗan adam da shi, amma tsoron da yake ba na ɗabi'a ba shine ake zargin mutum da shi. Idan ka ce wannan tsoron da ya ji abin zargi ne, to sai mu gaya maka kafin ya zama abin zargi a kansa ya dole zai zama abin zargi akan annabin Allah, annabi Dawuda. Yayin da Allah ya faɗa a cikin suratu Sad, Allah ya ce wa hal ataka naba'ul khasm, sai ya ce tasawwar mihrab iz dakhalu ala Dawud. Allah ya ce fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushdid wahdina ila sawa'i sirat. Yayin da annabi Dawud yake cikin gida sai wasu mutane biyu suka duro ta katanga. Allah ya ce fa fazi'a minhum, sai annabi Dawud ya firgita. Kaga ashe tsoro anan tsoro ne na ɗabi'a wanda ɗan adam baka iya raba shi da shi, annabawa suna yi, shi ma annabi Musa haka.
Wato ainihin ya tsorata a sadda sandarsa ta zama macijiya. Shi ma tsoron tashi ma har ta fitawa, har ta fita Annabi Dawuda, dan shi gudu ya tashi. Allah ya ce ya kama hanya yana gudu, har ma Allah ya ce walam yu'aqib, ko waigowa bai saboda tsananin gudu, saboda tsorata da yayi. To kaga a nan shi ma a nan Musa zaka zarge shi saboda ya gudu a sadda sandarsa ta zama maciji. Wannan gudun da ya tsorata ya tsoro ne ta ɗabi'a wanda ba ka iya raba ɗan adam da ita. To amma a nan wajen wani sai ya zo ya ce ai gashi ya tsorata ko wani abu makamancin wannan. Wannan baya cikin abin zargi. Abin zargi yana kan abin da ya zama ba a doron shari'a yake ba. Yana daga cikin ɗabi'a idan mutum ya ga zaki dole ya gudu, saboda dama ɗabi'a ta san ɗan adam in ya ga zaki na iya guduwa. Hakanan maciji, in ka ga maciji kana iya gudu ka tsorata. Hakanan idan ka ga aljani za ka iya tsorata. Hakanan wani abu ya faɗo maka bagatatan ba tare ba zato ba tsammani, wannan kowaye kai za ka tsorata, sai dai ya danganta da irin yadda ya zo maka. To amma ba zato ba tsammani abu ya faɗo maka za ka tsorata. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ka iya raba ɗan adam da ita. To saboda haka a nan sai mu ce 'yan bida'a, abin da kuka zata ba shi ba ne, domin gashi yana daga cikin tsarin su canfi. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu wa la yamassannakum minna azabun alim. Idan ba ku daina taɓa mu ba da allolinmu, wallahi kun daina mana wa'azin nan, to azaba zai same mu ku daga gare mu. Ko kaga wannan yana daga cikin ɗabi'ar su. In su bikum sayyi'at hasanatun tasu'uhum. Idan har bala'i abu mai kyau ya same ku na ci gaba a rayuwa, yana daga cikin ɗabi'unsu, wannan zai bakanta musu rai. Amma idan wani abu ya same ku na bakin ciki, sai su yi camfi su ce ai abin da kuke na taɓa allolinsu ne yasa yanzu bala'i ya same ku. Saboda haka ba bakon abu ne cikin abubuwan da yake wakana cikin lamura, mutane su zo su riƙa amfani da shehinnai wai taɓa shehu ya kawo haka. Mun sani a ƙasar nan ana zagin Allah, da ake zagin Allah ba abin da ya faru, amma an taɓa shehu sai abu ya faru. Me yasa? Eh, to saboda haka wannan abu ne wanda yake tunani ne ta kafirai, tunani ne ta jahilai, tunani ne ta yan bida'a, tunani ne ta kafiran farko da suke wato ainihin yi a koda yaushe game da mas'ala in ya samu mutum. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani ya ce qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sai ce huwa maulana. Babu abin da zai isa ya same mu sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta a kanmu. Shi Allah shine maulanmu. Babu wani abu da mutum zai maka fata ya same ka muddan Allah subhanahu wata'ala bai nufi ya same ka ba. Babu wani abu da mutum ya isa ya hana shi ya same ka in Allah ta'ala ya nufi ya same ka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, Allah ya ce fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Da abin da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe na rahama da jin kansa, in dai Allah ya nufi samar da shi zuwa ga mutane, to babu wanda ya isa ya wato ainihin riko da shi ya hana Allah sako da shi. Duk abin da Allah kuma ya riƙe, ba wanda ya isa ya sa ya same ka. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce duk abin da Allah ya kuskurantar da shi a kanka bai same ka ba, to ba wanda ya isa ya sa ya same ka. Kuma duk abin da Allah ta'ala ya tabbatar zai same ka, annabi ya ce ba wanda ya isa ya hana ya same ka. Lalle takardu sun bushe kuma alƙalami ya bushe. Wannan yana daga cikin tauhidi. Duk wanda kaga yana rara gefe yana batun cewa ai dalilin taɓa wani kaza ne, eh, ba mu ki ba in waliyai na gaskiya ka taɓa su, Allah yana iya intiƙami a kanka. Amma su wayannan da ake cewa waliyai ne, waliyan ne? Me dalili na zama walittakansu? Sun cika sharuɗa zama waliyan? Kuma wa ma ya yarda da walittakansu? Galibi ma wanda suka yarda da walittakansu wallahi da bugan jahilai ne, ba wai malamai ba ne ma suka yarda da walittakansu. To kaga ko ai kaga sai a hankali. So haka wannan baban sai mu ce yan bidiya su nemi wata dabara ba wannan ba, domin mun san za su yi amfani da wannan bidiyon su yada shi. Su ma kan su ba su ɗaukan wannan karatun gaskiya sun yi kuskure a sadda suke ɗaukan karatun, domin yana iya ba ma jahilai kofan wawantar da tunani. Da ya kamata tun a kasa ɗin na lura kawan karatun ya jima tun kafin ma a ce media ya yaɗu sosai yadda ya kamata, da sai a yanke daidai wajen saboda gudun tunani na wawaye irin wayannan. Abin ma bai same shi ba sun yada cewa ya same shi. To ina ga ina ma ya same shi ko kuma ya baji ciwo. In an yi hakan ai ba wani abin mamaki ba ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya je yaƙi, an ji masa rauni, wannan sai nuna cewa taɓa allolin mushrikai ne ya sa raunin ya same shi sallallahu alaihi wasallama. A sake tunani gaskiya. Eh, Allah ta'ala ka shirya da mu, ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka tsare tauhidin mu, ka kare mu daga bautan wasu Allah, wasu wanda ba Allah ba. Allah ka tsare da mu akan tauhidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.